Ba zan taɓa mantawa ba, na yi tafsiri a Sokoto, aka tashi za a yi yaƙi, rikici har gaban sarkin musulmi. Wai menene? Na ce idan za ka faɗi ka kira sunan Allah, kar ka kira sunan Shehu. Wai wannan kawai na tada rikici a garin Sokoto. A ina? A garin Sokoto na tada rikici. Aka kira, na ce me laifi na? Aka ce to ai ka wulaƙanta Shehu da kace kara kira sunan shi. Na ce to ku da kuka ce kara kira sunan Allah, ku kuma kuka wulaƙanta. Ya ce a to ai mu ba abin da muke nufi ba kenan. Na ce to ai ni ma ba abin da nake nufi ba kenan. Na ce da Allah barin tambaye ku, a wace shekara aka haifi Shehu? Aka lissafi shekara 200 da wani abu. Na ce daga aiko annabi zuwa yau shekara nawa? Aka lissafi 1000 har da wajen 400. Na ce to idan muka cire shekara 200 da wani abu da aka haifi Shehu, kamin a haife shi, tun daga zamanin annabi har zuwa ran da aka haifo shi, shekara 1000 da wajen 200 da wani abu, idan za a faɗi sunan wa ake kira? Tun a lokacin ba haife shi ba balle a kira sunan shi. Aka ce Allah ake kira. Na ce to ita mahaifiyar Shehu lokacin da take da cikin shi bata san wa za ta haifa ba, ita ma idan za ta faɗi wa take kira? Cewa take na cikin ciki na? Wa take kira? Aka ce Allah. Na ce to shi karan kansa bayan ya girma in ya tuntube zai faɗi, wa Allah yake kira ko cewa yake ni? Aka ce Allah yake kira. Ta to ke ashe ku ne ma kuka bar aqida da Shehu ya karantar. Wata tsohuwa ce ta tuntube za ta faɗi sai ta ce Shehu, sai ta faɗi. Wani yaro matashi zai ya tuntube zai faɗi sai ya ce Shehu, kuma sai ya faɗi. Akwai wata tsohuwa kusa ta ce Allah sarki saurayi, ka rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello.